Allah za mu matashiya da farkon aya ta 58, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Har yanzu Ubangiji subhanahu wataala yana yin mana bayani game da kafircin kafirai da ƙin yin imaninsu da kuma miyagun hadafinsu ga masu imani. Shine in aka yi alkawari da su to sai su karya duk lokacin da suka ga dama. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka samu dama a kansu a filin yaƙi to ka fatattake su da su da waɗanda suke bayansu ko sa wasu. To sai Allah subhanahu wataala ya goya da yin mana bayani game da kasuwan kafirai. Kafirai sun kasu gida biyu. Akwai kafiri harbi wanda shi kullum cikin ɗammara yake wurin yaƙin musulmi, ƙarar da jininsu, kashe su haka kawai. To irin wannan shi ma musulunci bai ɗaga markafa ba, da jininsa da dukiyansa duka halas ne a kowane lokaci. Muku a wannan ƙasan za ga muna da irinsu. Ga kwanan baya wasu mutane sun kama hanya za su je ɗaura aure Filato. Haka kawai suka zo suka shiga dukansu da saransu, suka babbake mota, suka kashe mutane masu yawa. To irin wannan kafiran su ma musulunci bai ci a ƙyale su ba. To sannan sai kafiri na biyu shine zimmi, shi kuma na amana ne, shi baya yaƙin ku, to kuma ka ku yaƙe shi. Mu'ahad ne, an yi alƙawari da shi. Kila mun gane wannan da kyau. To shine Allah subhanahu wata'ala yake bayani a nan, ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, idan kun ji tsoron ha'inci, cin amana ga wasu mutane cikin waɗanda kuka yi alƙawari da su, fambir ilaihim ala sawa'in, Allah ya ce to ku jifa da shi ƙarara, ba wani rufi. Kuna tunanin kar su faɗo muku, kun ga wasu ƙarinoni na warware alƙawari, to ku kira su ku ce batun alƙawarin nan babu kawai. Kila mun gane wannan da kyau. Domin su ɗin karan kansa a nan sun kasu gida uku. Shi kafiri zimmi ɗin wurin cika alƙawarin sun kasu gida uku. Akwai waɗanda alƙawarin da aka yi da su suna nan a kai kuma ba za su karya ba. Shine Allah ya ce fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum.
Fastaqamu lakum fastaqimu lahum.
Na'am, inna Allah yuhibbul muttaqin.
Inna Allah yuhibbul muttaqin.
Allah ya ce fa mastaqamu lakum fastaqamu lahum. Allah ya ce duk waɗanda suka tsayar muku da alƙawari, ma'ana in sun tsayar muku da alƙawari, Allah ya ce to fastaqimu lahum, kuma ku tsayar musu. Kar ku kuskura suna kan alƙawari ku je ku kashe su. Addinin musulunci adali ne. Allah ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son masu takawa. Ashe ku tsayar da alƙawarin ko masu imani, to wannan shi ma takawa ne.
Kashi na farko kenan. Kashi na biyu kuma su ne masu warware alƙawari. Shine Allah ya ce wa innaka su aymanuhum min ba'di ahadihim.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم فقاتلوا وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم.
Wa ta'anu fi dinikum. Na'am.
إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah ta'ala ya ce wa innaka su aymanihim. Allah ya ce aymanuhum idan suka warware alƙawarinsu. Wa innaka su aymanuhum idan suka warware alƙawarin da aka yi da su. Min ba'di ahdihim, bayan an kulla alƙawarin cewa ba yaƙi ba faɗa. Allah ya ce wa danu fi dinikum, suka koma suna sukan addinin. Domin shi kafiri bai da target irin addinin musulunci, bai da target irin musulmi. Billahi lazi ina tausaya ma musulmin da na ga yayi rukuni da anni, ko musulman da ta koma ta aminta da anna da anniya fiye da musulma yar uwanta. Sai kun tafi kudanci za ku ta ganin haka. Shi sa ga musulunci da ya zo da aqidan alwala wal bara, to zaman lafiya kenan. Imam Ahmad bin Hanbal yana majalisi ne kawai a ga ya rufe ido. Gobe yana majalisi a ga ya sake rufe ido. Rana na uku ya sake rufe ido. Aka ce akar makallahu, shekaran jiya, jiya, yau duka rufe ido. Ya ce wannan ba Yahuda ne in ya zo wucewa. Ya ce ai ban ma Allah adalci ba, ya halitta min ido ina gani ina amfanuwa da shi, in kalli maƙiyin shi da shi. Kallo ya rintsa ido. Mu yau ba haka ba. Wani ma na gani ai ɗaya ne ma, danwa ya kama danwa, baya jin wani abaran shi. Wani ma yana ganin ɗaya ne bayan kuma biyu ne. A fanaja'alil muslimina kal mujrimin.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Na'am.
ما لكم كيف تحكمون.
Allah ya ce a fanaja'alil muslimina kal mujrimin, zai yi daidai a ce wannan musulmi ne wannan mujrimi a ce ɗaya? Da Allah a baki ma sunan su ɗaya. Malakum kaifa tahkumun. Allah ya ce me yasa kuke hukunci iri ɗaya? Me ya kai kuke hukunci iri ɗaya? Ilimin gane wannan da kyau. Shi sa kashi na biyu shine wa innaka su aymanuhum, in suka warware alƙawarin su min ba'da ahadihim, bayan an kulla shi, wa da'anu fi dinikum, suka koma suna suka addinin. Waye gari kawai sun ɗauko Qur'ani a ga kafiri yayi kashi a kai. A gansu su kama mace da hijabi su yaga, su ga mutum da gemu su aska gemu, manaran masallaci, sifikan masallaci ko masallatai su zuba aladu. Wallahi duk wannan suka addini. Waɗanu fi dinikum, Allah ya ce faqatulu a'immatal kufr. In kuka ga haka, Allah ya ce ku yaƙi manya-manyan kafiran. Innahum la aymana lahum, Allah ya ce domin su ba alƙawari tare da su. La'allahum yantahun, Allah ya ce ko sa hannu. Kila mun gane wannan da kyau. To su ne kashi na biyu cikin me? Cikin kafiran da aka yi alƙawari da su. Kun ga kashi na farko su ne wanda sun tsaye da alƙawarin ba su karya ba. Kashi na biyu fa sun karya alƙawari. To kashi na uku suna tsaka-tsaki. An fara ganin tafarfako ba za su iya warware alƙawarin nan. To su ne wannan ayan take magana. Wa in ma takhafanna min qaumi khiyanata, idan ka ji tsoron Hiyana ga wasu mutane wanda aka yi alkawari da su cikin kafirai, Allah ya ce fambiz ilaihim ala sawa'in. Allah ya ce kai jifa da shi karara, ka gaya musu, ba kawai a je a fada musu da yaƙi ba, sai an gaya musu, an kira su. Saboda addinin musulunci babu cuta, babu me, babu cutarwa. Ba wani addini da ya zo da adalci irin addinin musulunci, har su kafiran sai da ya musu adalci. In ba haka ba an ga tafarfakuwa sai a fada musu, a'a sai an gaya musu. Ashe to fa alƙawarin nan gaskiya babu a kowane lokaci ku saurare mu. Allah ya ce inna Allah la yuhibbul ha'inin. Lalle Allah baya son mayaudara, lalle Allah baya son maciya amana. Kina zamowa mayaudariya, kika zamo maciya amana, Allah baya son ki. Zala ya ce likulli gadirin liwa'un yawmal qiyama, kowane mayaudari yana da tutan da za a daga mishi ranar kiyama, kowane maci amana yana da tutan da za a daga mishi. In kin ci amanan mijinki, tutan da za a daga daban. Amanan ƴaƴanki, tutan da za a daga miki daban. Amanan ƴan uwan zamanki, tutan da za a daga miki daban. Alaman kwastoman, a amanan kwastomanki, wallahi tutan da za a daga miki daban. Da kulli gadirin luwa yawmal qiyama, kowane mayaudari yana da ainihin me, yana da tutan da za a daga mishi. Da an zo filin kiyama ke ga an daga ma wani tuta, to mayaudari ne, maci amana ne. Yasa Allah ya ce inna Allah la yuhibbul ha'inin, lalle Allah baya son maciya amana. Ya ku yan uwa, ku ji tsoron Allah a wannan gaba. Amana babban magana ne. Kar ku zamo maciya amana. Ya ayyuhal ladina amanu la tahunillaha war rasula.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ta ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani, la tahunillaha war rasula, kar ku ci amanan Allah, ku ci amanan manzon Allah. Kar ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzon Allah. Allah ya ce wa tahunu amanatukum, ku ha'inci amanoninku. Kar ku ci amanan kawunan ku. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Za ga ranar kiyama ana zuwa shallake siradi da zumunci da amana Allah ke sawa. Ba kya wucewa ta siradi sai an gita miki wani abu guda biyu. A gitta ainihin zumunci, a gitta amana. Dan ƙarami kakki raina abin da kika ci na amana. Kakki raina. Saboda gitta wutan ake a ita jahannama, wa radna jahannama lil kafirina arda.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Allah ya ce wa radna jahannama, za mu bijiro da jahannama yawma izin, a wannan rana, lil kafirina, ga kafirai. Me?
عرضا.
Arda, za a gittota. Gangarowa maci amana kawai sai ya ji shi kawai ya fada. Ku kula. Wani amanan ƴaƴanki kika ci, wata ma amanan kanta. Duk ha'ini Allah baya san shi. Ko a haka kawai aka tsaya, inna Allah la yuhibbul ha'inin, lalle Allah baya son maciya amana, wannan kada ya isa. Ko a gida ne baban ke ce ba na son ki, aikin yi asara. Balle Allah. Allah ka raba mu da cin amana. Sai kuma ya ce
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Allah ya ce wala ya sabanna allazina kafaru sabaqu. Allah ya ce kar fa inda suka kafirta su yi zaton cewa fa za su tsere ma Allah. Eh, kar kafiri ya sa wannan a ran shi. Daga cewa yana kafirci, yana ta'addanci, yana cin mutuncin musulmai, yana bulokin ɗin addinin musulunci, yaga kuma ya kwana lafiya, ya ci ya sha. To shi wannan halin Allah ne, adan Allah ne.
Shi Allah subhanahu wataala ba irin mutum ba ne. Shi Allah subhanahu wataala za ka yi ta yi, za ki ta yi, yana miki istidraji ta lala. Saboda ya sa ya ije ran da zai gama da ki. Ko zunubi kike yi kika ga bata tashi, bata tashi, idan ba a yi sa'a ba, to da shi zaki mutu. Wallahi sai kin yi ma zaki mutu. Man sha ala shay sha ba alai, wa man sha ba alai shabba alai, wa man shabba ala shay mata alai, wa man mata ala shay buitha alai. Mutum ya taso da ya taso da zunubi, ya taso da sabo, sai Allah ya ta jinkirta mishi har ya zamo matashi. Da ya fara da rauni, shekara 4, 5 ɓarawo, shekara 4, 5, 6 ya fara shan taba, 4, 5, 6 ta fara tabarruji. To daga wannan tabarrujin sai balaga ya zo mata, daga nan sai a fara gangarawa bin maza. Yanzu ƙarfi ya zo mata, daga nan sai a fara gangarawa, Allah yana ta ara mata, kuma asirinta bai tonu ba, kuma bukatunta na ta biya. To da kin fara gani irin wannan ki fashe da kuka, Allah yana rufa miki ne har sai an zo yau mutubular sara'ir, ya an zo lahira. Daga nan sai ki gangaro zuwa tsufa, duk yana ara miki. Ki ga ga lafiya ga komai kina samu. Daga nan sai a zo ran da zaki mutu ma kina gama abun tsiya za a zara rai. To Allah yana da wannan tsarin istidraji in bai so ka da rahama. Shine ya ce zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Sai ya ce
وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ya ce zarni wa zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith, rabu da ni da wanda yake karyata wannan zance. Zarni wa zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith, rabu da ni da wanda yake karyata wannan zance.
سنستدرجهم.
Allah ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ya ce za mu mishi istidraji talala. Wallahi mafi munin talala shine talalan da Allah zai miki. Shi tai yana baki lafiya, ga wata damuwa na sakan bai sa miki ba, wallahi ya ga kato miki da lahiran ki, kina ta cinye lahiran ki a nan duniya. Lahira ki je baki da komai. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum. Sai ce ina jinkirta musu. Inna kaidi matin. Allah ya ce lalle dubara ta mai ƙarfi ne. Ko ke kikan yi dubara aiki ce nasara ko ba haka ba? To ina ga dubaran Allah. Shi sa Allah ya ce wala tasabanna alladhina kafaru sabaqu. Kar wayanda suka kafirta sai ya zanan cewa ai su fa sun tsere ma Allah. Innahum la yujizuna, su ringa ganin cewa su fa za su gagara Allah. Ai ba wanda ya fi ƙarfin Allah, ba wanda ya gagara Allah. Ga nan majiya ƙarfi da suka gabata, da Allah ya karya su. Muna ganin mutanen Annabi Nuhu da ya kira su shekara 950 suka nuna ja'irci da kafirci da rashin mutunci, ya karya su.
Ji ƙarfin Adawa ya karya su, Samudawa ya karya su. To waye ya saura? Ke bari in gaya miki, a wannan duniyan duk wani abin tsiya da zaki akwai wanda ta yi jiya Allah ya yi maganinta. To kuma ke dai kin san ba za ki ce wai ai gatan ki ya kai gata ba, ki a ƙyale ki. Ba ki da wannan gatan. Duk wani abin tsiya ki je ki ɗauko ko me ye shi, wallahi sai da Allah subhanahu wataala ya ije misalin shi a wannan duniya. Sai dai jidali na dan adam kawai. Walaqad sarafna fi hadha alqur'ani min kulli masal.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Min kulli masal. Allah ya ce walaqad sarafna fi hadha alqur'ani ko min kulli masal. Allah ya ce haƙiƙa mun zubo a cikin wannan littafin mun ije duk wani misali da kika sani. Wallahi ba wani misali na wani lalatacce face Allah sai da ya ije miki. Wallahi sai da ya ije maka, sai da ya ije mu. Sai Allah ya ce sai dai wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Abin da ya kai ga ɗan adam bai ɗauki izina a wannan misalin Allah ba, wallahi jidali. Saboda duk halitta ba a samu mai jidali ga Allah ba irin ɗan adam, ko ba a samu halitta da Allah yake ƙaunar shi irin ɗan adam. Kaga wannan kawai na miki laisa kamithlihi shay'un. Shi ɗan adam duk mai jayayya da shi baya san shi. Shi kuma Allah ɗan adam shi ya faye jayayya da shi, ya faye masa musu. Amma kuma kullum Allah yana son shi. Ba wanda Allah ya rufa ma asiri ɗan adam. Komi na shi sai da ya suturta. Ya suturta mutuncin ɗan adam, al'auran ɗan adam, ya gyara masa abin da zai ci. Ku saurara. Ya tsara masa gaɓoɓuwa a jikinsa, ɗan adam baya shan wahala. Bai shan wahala. Ba wata gaba da kike motsawa, ɗan adam ke motsawa a jikin shi bisa wahala ba shi. Hatta bacci ji yanda Allah ya tsara miki yanda zaki da kin farka, da ka farka ka ji komai masha Allah. Amma ki ga wata dabban a tsaye ta za ta yi bacci, wata a shingide za ta yi bacci, wata ma Allah ya zare mata baccin. Dan adam kawai Allah ya ma wannan. Allah baya son ya ƙona ɗan adam. Shi yasa kullum babu wanda kullum kake tausaya ma irin mutum. Ya sufanci da zalunci da kafirci, musu, jidali, gaggawa. Ɗan adam yake da wannan. Sai Allah ce nahum la yu'jizuna, kasi zaton cewa wai sufa su rinka ganin cewa sufa suna ganin cewa ba za su gagara Allah ba. Sai kuma ya ce
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Na'am.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
To sai Allah ya goya kuma zuwa ga bayani akan tattali. Bayan ya yi bayani akan idan kuka ga alama kafirai za su warware alƙawari, Allah ya ce ku ya, amma ku gaya musu. Domin shi kullum ba za a ce a'a bari sai ya auku ba.
Shi lamari na jagoranci, lamari na addini, ana gina shi ne da ganin tafarfaku da alamu. Ba kaman alƙalanci ne ba, alƙalanci sai abu ya fito ƙarara. Amma shi abin da ke da alaƙa da jagoranci, abin da ke da alaƙa da siyasa ta addini, to alama ake ginawa. Duk shugaba ko a gidanka kaka yadda ka ce sai abu ya hau. A da kin fara ganin alamu, da ka fara ganin alamu. Yanzu ga wani yaro fa, alamu alamun shi fa in aka bar shi ba zai lalace. To ba za a ce a bari sai ya lalace ba. A yanzu ne za a yi ɗan mara duk hanyar da za a bi a yi tarba tarba. Kare me? Kare lalace. Da yawa jagorori za ga ba su fahimtar haka. Sai abun ya zo ya yawa. Jama'a, haka ne ko ba haka ne? A cikin gida ga wata 'yar bazan mata ana auro ta za ta sukurkuta gida, an fara ganin alamu. A ba za a ce a bari sai ta sukurkuta ba. In ta sukurkuta, shawo kan gidan ba zai yi ba. A tun nesa da ƙofa kawai za a datse ta, za a kwaɓe ta. Sai a ɗaukar mata matakin da abin kai ya faru, ko dai ta gyaru ko ya zamo ba ta. Ƙa'ida jagoranci da wannan ake auna shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Na faɗa ma mata satin nan, na dawo ina mota, na shawo kwana a cikin ƙaura, sai na ga wani mutum yana ta sauri, sai ne burki, sai na ɗauke shi. Sai shi gaya mun sulhu ya tafi. Ya ce amarya ne kawai ana auro ta, kawai ta ce ta fa ba za ta ci girkin uwar gidanta ba, sai dai a bata nata daban. Yanzu tun anan an ga anan, tun anan ga mai hankali ta nuna actual color ɗinta, wannan ba za a da ita ko'ina ba. Tun anan ya kamata duk abin da za a ɗaukan mata mataki. Ya ce kuma mahaifiyarta ta goyi mai bayanta, ta ce ai tana da yanci, tunda ta ce a bata girkinta a bata, kai ma ka huta, ita ma ta huta. Sai ya ɗauki girkinsa ya bata. To sai abin ya ƙara matsowa, sai ta ce ma uwar gida, ‘ya'yan uwar gidan kar sake shigo mata ɗaki. Yanzu ya matso ko bai matso ba? Ya matso. Yanzu wannan gidan an tafi haka, ka ba shekara 3, ka ba shekara 3 mai kyau, duk abin da ke gidansa ya taɓu, duk abin da ke gidansa ya lalace. Sai ce mishi to sai kuka yaya? Yace to dai an zauna da kanin babanta da waye na ku kuma har da kanku. Yace to ai shi abin da ba shi mamaki, ana tattaunawa da kanin baban, tana faɗi yana faɗi, kuma ya koma wai yana lallaɓa ta. Yanzu in wanda yake da iko da ita ya koma yana lallaɓa ta, to yanzu me kake tsammani mijinta fa? Wallahi da yawa jagoranci hatta na ƙasa abin da yake kai mai baro ke. Matsalan insecurity, Boko Haram da aka fara ganin tafarfakunsu ya kamata ya mai a murƙushe su, suka zama jidali. Shi'a da aka fara ganin tafarfakunsu za su fito titi su yi muzahara su tara kowa, ai daga ran da suka fara tara wannan hanya, daga ranar za a tare su. Amma yi kokawa da su a ƙaramin hanya tukuna. Daga aka yi ta ƙyale, suka zo har suka hau express. Suka zo ga gwamna da rawanin gwamna suka hana shi, suka ce sai ya sauka. Masarautarsa, wurin ikonsa, wurin mulkinsa, suka ce wallahi sai ya sauka, kuma haka ya sauka. Abinda za a murƙushe shi a awa ɗaya, in aka bar shi to shi kenan.
Sai a shekara 10 kidnappers da aka fara ganin tafarfukunsu ya kamata a murƙushe su, yanzu ba sai yanzu wai ake ƙoƙarin a yi sulhu da su. In aka yi sulhu da na sai su koma can. Wallahi hakku yan uwa mata, ku rinka lura da kyau a ƴaƴanku, akwai wanda zaki ga alama ta ɗauki wata hanya. A to yanzu kawai ki ɗan mara, ko ta ware ko ta waraye. Shi musulmi a haka Allah ya ɗora shi, wayayyen mutum ne. In kika tsinci kanki a haka, sai kiga Allah na sa miki ilhama. To bayan ya gama wannan ne sai ya ce to yanzu ku yi tattali kuma. Wa idu lahum masadatu min quwwatin. Allah ya ce ku yi tattali dan kafirai gwargwado min quwwatin, na daga ƙarfi. Bi ma'ana ku yi tattalin duk abin da zai ba ku ƙarfi. Babin farko, musulmai ku yi tattali duk wani ilimi da kuka sani, ku samu wakilci. Alherin Allah ya kai Malam Bakar Gumi, ya ce ku shiga soja da me da 'yan sanda. Da ba din da'awar Malam Bakar Gumi ba, Allah kaɗai ya san inda za mu tsinci kanmu a ƙasar nan. Duk wani ƙarfi, ilimin ƙere-ƙere, manzo Allah ya ce ala innal quwwata ar-ramyu. Ƙarfin da ake magana shine harbi. Ku yi tattalin ƙarfi, training a jiki, kar ka koma kawai alaran maka ci tuwo ka kwanta.
Na'am.
A ya zamo kai ɗin ka san a karan kanka yanzu da Allah ya kyauta wata yamutsi za ta taso. Alal aƙalli ka rinka jin za ka yi tafiya daga nan zuwa Sokoto a ƙafa. Billahi wannan sai ka tattali wannan a jikinka ya san. Ba kawai ka ci abinci ka kwanta ba, ba ka auna wannan sai ga yamutsi na tashi zuwa kofan kuyan bana ka sare. In dan masani ya zo ku tambaye shi a aikin haji. Zan fito su bayi sai in gan suna dan takawa, su dan zaga su zaga, wai suna training aikin haji. Wallahi ko nan da kofan kona ban je ba. Amma ku tambaye su daga Mina zuwa Makka ta kai daga nan zuwa Jaji. Da na ware na ja su riƙe ni suke yi. Rana na biyu wallahi duk tawagana sun gudu. Wallahi sun gudu. Suka ce wallahi ba za su bi ni ba. Wani ya ce anya malam lafiyan kalau, anya ba mutanen a tare da kai. Ya ce kamar ana sama batir. Dan masana a rana na biyu muna tafiya, in muka tafi sai ya riko ni, in muka tafi muka tafi sai ya riko ni. Sai ta kai mu ko daga harami aka taso zuwa masauki, wallahi za a ga suna yi ne suna riƙe ni. Kuma ba wani abu ya sababa da haka ba. Hawa dokin da muka yi ta yi a baya ga rananta. Ina mun gane wannan da kyau. Cikunanmu ya riga ya yi mai ya saki. To irin wannan abin tsiya ya zo, sai abin nan da ba shi cewa kafa mai na ci mai kenan zai yana gaya muku inda wani abu zai zo Allah ya kyauta, wa zai wuce wani ni da ku? Ko alarama baya wuce. In kuma kana da jiya yanzu a ije karatun na ataka. A saurara. Tun daga abin da ke da alaka da training na jiki har ya zuwa harbi, ya zamo gwafa, ka ɗan zauna kana harbawa, kwari da baka kana harbawa, ɗan dokin nan wani lokaci a ganka zaka kilisa ka zaga, shi kanshi akwai lafiya a jikinka. Sannan a zuwa ɗora yara ilimin ƙere-ƙere, bindigogin nan ya zamo yaranmu za su iya ƙera abinsu, a ba su training ɗinta. Batun wani lasi, Allah ne ya baka lasi, wa a'iddu lahum masadatu min quwwati.
Ba yadda za a yi a raina mana hankali, 'yan ta'adda suna mallaka ba lasi. Sai ni da zan kare kaina a ce sai na yi lasi, ba zan yi ba. Ni an gaya mun man qutila duna malihi me wa huwa shahidun. Ba zan zauna kawai wani banza ya zo ya mutsutsuke ni ba. Wannan lokacin ya wuce, ya kowa da ya cuce mu, Allah ya isa, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Duk ana da ɗan tanaji kawai. Aka zo aka ce ko kwalban ko gwangwanin maltina a gani a kama ka. Da daddare haka muka yi ta fita. Wukan yanka ma bai da muka je muka binne. Saboda razani da firgici, kowa yanzu ya rasa ina ya binne nashi. Ashe matsiyata za su cinno mana kidnappers ne. Su rinka shigowa gida, su tattala mu, su tattara ka daga kai sai iyalanka, su yi muku wulaƙanci, su yi muku ɗiban albarka, su lalata mutuncinka. Baka da abin da za ka iya yi. Daga nan har ya zuwa a ƙera nukiliya, libarbar, alburusai, duk ya zama ana da su. Jiragen sama, jiragen ƙasa. Allah ya ce ku yi wannan tattalin mastadatin min quwwatin wa min ribadil khayl, sannan kuma da kiwatattun dawakai, shine kaman jiragen sama yanzu. Domin tattalin da aka yi zamanin annabi da yau ba ɗaya ba. Yanzu jiragen sama, jiragen ruwa na yaƙi. Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi, da shi za ku tsoratar da maƙiya Allah, wa aduwakum, sannan maƙiyanku. Ashe tattalin ba dan yaƙi ba ne, a'a, tattalin dan a hana yaƙi ne. Domin shi kafiri matuƙa ya san ka shirya. Ko yau Amerika, kuna ganin Amerika, duk ƙasar da ta san ta mallaki nukiliya zaga ta take, ba ta faɗa mata. Kwanan nan da ta faɗa ma Iran, ai tana ganin kan wallasa ne. Da ta ga Iran da nukiliya, yaƙin ya ci gaba. Saboda su kafirai, waddan labina kafaru law taghfuluna me
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Allah ya ce waddan labina kafaru, kafirai fa sun yi gurin, law taghfuluna me an aslihatikum, ina ma da a ce za ku gafala ma makamanku ta kuban kawai su gan ku tsirara kwambar, irin yadda yanzu muke zaune, wukan yanka, tinkiya za ta kasa sai a yi ta mare-mare. Wallahi bari in gaya muku, ko a gidana idan mutum ya san cewa za ka ara hannu, in ya biyo maka, in ka biyo mai talalama, ya biyo ta tsiya, ya san za ka ara hannu, wallahi zai shafa ma lafiya. Bashiran ne wa nazira. Ko mu ba ku ga da kuka ga sunnan mu nan tana da izza, ai ba wani abu ba ne, wallahi sai da aka fafata. Ba zama muka yi kawai ba. Yanzu a nan mun samu yanci mu faɗi abin da muka san mun natsu da shi na gaskiya. Mu ragargaji shirka, mu ragargaji bid'a, kuma ba wanda ya sai ce mana lima wa kai. Wasu wurare bai yiwuwa, me yasa? Saboda mun fafata. Sun ji mu mun ji su, sun gan mu mun gan su, sun taba mu mun taba su. Ai rayuwar su ma suna so, mu ma muna ne muna so. Shi sa ku gan ku, ku miƙe kafa, ku bararraje a gaya muku saƙon Allah. Ba wanda ya sai zo ya ce dan me. Sai da muka tattala, muna ginin Kandahar. Mun gina sun rusa, sun kuma faɗa ko an gina sai mu rusa, ko an gina. Aka samu wani mutum kawai zai ce zai ƙara ke ginin nan, bene ma zai na san za a yi jarfa. Na zo wucewa kawai na ga mai tallan gora sun kai wurin guda 50. Na ce kai nawa gora?
Ya ce naira 50 50. Na ce kai duka zan siya. Ya ce duka. Na ce wallahi duka zan siya. Na ce ai mun kuɗin goro. Ya makan mun da su naira 30 30. Na ce ma yara ku ta hawa da shi sama, ku ta hawa da shi sama. Duk wanda ya zo zai wuce ya ga gorori ya ce kai kai kai. Sai kowane uba sai ya nemi ɗan shi ya ce wallahi duk abin da suka yi maka kai kaja. Ɗan izala za su ci gaba da gini, mun ga Malam Tsalha ya sai gorori. Wallahi duk wanda ya je aka rakaɗe shi ko aka kama shi, tsaf muka gama, tsaf muka gama. Ai da yawan ku sun san wayannan gororin. Ba gorori ba, akwai lokacin da sai da ne odan addina. Wallahi da kuka gan mu na ba wai kawai aka kawo yau ba. Addina irin kwanti kwanti din na sai da na siyo sama da guda 30. Ka zo mu fafe kanka da shi. In dai ba za mu yi sunna ba wallahi sai mun fafa kanka. Akwai wata mata yau bata zo tafsiri ba, a can take zaune, magajiyar gida Audu mai kare, da wuka take fitowa. Wannan yasa ta yi yanci har yanzu. Kana fitowa ta ce wallahi zo ga wuka. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Shi tattalin makamin ba wai fatan yaƙi ba ne, a'a su kansu hukumomi sun yaƙi, sun jahilci manufan addini. Manufan addini ba wai a'a an tattali makamin ana fatan yaƙi ba. La tatamannu liqa al'adu. Ai annabi ya ce kakku yi burin haɗuwa da me yaƙi, kakku yi burin yaƙi. Was'alillahi al'afiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. A fa idza laqitumuhum, in ta kace mene, saboda su matsiyatan, su anna, su maƙiya Allah, su ne asbab na tayar da fitina, su ne ba sa son mu yi addini. To in ta kamance, in ta kace me, sai maza Allah ya ce fasbutu, ku tabbata, fa innal jannata mai tata zilali sayo. Ina mun gane wannan da kyau. Shi yasa kuka ji Allah ne ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim. Allah ya ce kai ku yi tattali ma dan wasu wa'inda ba waɗannan annan ba. La ta'lamunahum, la ta'lamunahum, ba ku san su ba. Allahu yu'allimuhum, Allah shi ya san su, su kuma suna na a ɓoye. Sai waɗannan an fito, sai su kuma su raɓu da wannan, su ƙara musu mene ƙarfi. Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah, abinda kuka ciyar na wani abu a tafarkin Allah. Kenan wannan yana nuna miki addini yana buƙatar infaki. Ƙarfin addini dole a tara kuɗi a mallaki makamai. Dole musulmi ba a yadda ka zauna kwambar ba. Mu nan ne da kuke ganin kawai ana ɗan zaune ana yamutsai, amma irin wayanda suke kudancin Kaduna su za su gane ayan nan. Saboda a kowane lokaci rayuwar ki na cikin haɗari. Allah ya ce wa ma tunfiqu, ko Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay, abinda kuka ciyar na wani abu fi sabilillah, a tafarkin Allah, yuwaffa ilaikum, Allah zai cika muku. Tun daga naira 1 Allah zai ninka ta 10, ya ninka ta 700, kai ya ninka ta ninkin ba ninki. Allah ya ce wa antum la tuzlamuna, ku kuma ba za a zalunce ku ba, za a rage muku komai ba. Saboda ka kar ku yadda addinin musulunci ya zamo bai gini da taranki ba, da samun ki ba. Shi yasa da ake cewa fi sabilillahi a zaga da ƙwarya, Allah kake yadda ya wuce baki bayar ba. Wala Allah wannan juma'a da ya wuce wannan ƙwarya, sai kuma gobe a gaban Allah sai cin gajiya. Kuma abin da kika bari shi kuma wanda za su wawusa halas, dan abin da kika bayar kuma shi kike amfanuwa da shi. Shi yasa kuka ji ya faɗa wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum, Allah zai cika muku, wa antum la tuzlamuna, ku ba za a zalunce ku. Allah ya tsare mana imanin mu jama'a. Sai mu tsaya a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani satin me? To ga wata bayar Allah an yi gidauniya ba ta nan ta aiko da 2,000. Allah ya mata albarka, ya yaukaka mata 2,000 ta. Malama Habiba gashi. Na ji kana mura ne.
Wallahi mura ne.
To za ka iya jan bakin?